Saboda ƙurewar lokaci ba za mu iya yin bayanai da yawa ba, amma dai godiyanmu gare ku tana da yawa, ba za mu iya kwatanta ta ba. Abu na biyu, kun sani a wancan zaɓe da aka yi, yayin da kuka fito kuka kaɗa mana ƙuri'u, kuka zaɓi gwamnanku wanda kuke so, wanda kuka yadda zai muku ayyuka na alkhairi. Haka a cikin wannan akwatu kuka fito kuka dangwalawa jam'iyyar nan dai mai albarka, jam'iyya mai kayan marmari. Kuma mu mun sani har ga Allah wanda kuka zaɓa a matsayin ɗan majalisar ku ta jiha shine Honorable Yusuf Ali Mai Gado. Amma NNPP da suka gaba abin da za su yi, sai suka je suka yi sharrin da suka saba, suka ce wai wannan akwatuna wai kun zuba ƙuri'u na boge. Mu kuma mun gaya musu ƙarya suke yi, ba kwa zuba ƙuri'un boge a gurin. Mu mun gaya musu duk ƙuri'un da kuka karɓa, kuka kada, kuka dangula, kuka zuba na gaske ne, na gaskiya ne, daga zuciyanku kuka zuba su. Saboda ku 'yan amana ne, saboda ku ba macuta ba ne, saboda ku 'yan aƙida ne, in kuna yi kuna yi, in ba kwa yi ba kwa yi. A yau mun zo wannan gari naku mai albarka saboda mu tunasar da ku cewa za a sake zaɓe na wasu akwatuna. A cikin akwatunan nan akwai guda uku a wannan gari na Tozan mai albarka. Saboda haka muna gaya muku cewa in Allah ya yarda za a fito zaɓe ranar Asabar 3 ga wata na Fabrairu. Muna kira gare ku, irin jajircewar da kuka yi a baya, irin nuna amana da kuka yi a baya, ku fito kwanku da kwarkwata masu kati ku kaɗa wa Yusuf Ali Mai Gado ƙuri'a. Ku kaɗa masa ƙuri'oyinku don a ci gaba da yi muku ayyuka na alhairi. Tun da muka baro garin Tsanyawa muka zo Lamba, wannan titi kun sani muna tattaunawa da wanda muke zaune da kusa da shi, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Profesa Hafiz Abubakar. Muna tattaunawa sai mutum biyu suka yi mana waya, da Sanata Kawu Sumaila, Kano ta Arewa. Shi kuma suna tare da tsohon kakakin majalisar jiha Kabiru Rurum. Sai suke gaya mana za ku hau titi, wannan titi mu mun sani gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso ita ta yi wa mutanen Kunci wannan titi. Kuma a wannan lokaci suka ce tsohon shugaban ƙasa Obasanjo shi ya zo ya assasa wannan titi harshashi da aka yi. Sai ake gaya mana a mota cewa ai wannan katafariyar gada wacce aka yi wa mutanen Kunci babu irin ta tun da aka yi ta, kuma tana nan daram ko lalacewa ba ta yi ba. Ni kuma sai nake gaya musu, to ai yanzu ɗanku ne yake gwamna a jihar Kano, Saboda haka wannan titin da muka biyo muka ga ba a kammala shi ba, za mu yi ƙoƙari mu ma mu yi shi in Allah ya yarda. Haka kuma NNPP, haka kuma nake gaya musu, noman rani da muka gani wanda gashi nan ciyawa ta rufe wannan kanal ɗin da ake yi, to in Allah da za mu yi shiri a zo a yashe wannan ciyawa, ruwa ya samu ko'ina ku dinga noman rani. Haka kuma na gano makarantu na yara ƙanana, musamman mata, makarantu sun lalace, su ma na ce a rubuta, in Allah ya yarda za mu dawo za mu gyara muku wannan makarantu irin wannan. Haka kuma lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, idan ba ku manta ba, mun zo muku da kundi, mun yi muku wasu alkawarurruka da dama. A ciki mun yi alkawari za mu biya 'yan fensho. Kuma mun gode Allah mun biya 'yan fensho, kuma za mu ci gaba da biyan 'yan fensho a jihar Kano da wannan ƙaramar hukuma. Haka mun yi alkawari mata masoyanmu da suke zawarawa a faɗin jihar Kano da wannan ƙaramar hukuma mai albarka da wannan mazaɓa mai albarka, za mu fara zaƙulo zawarawa da za mu yi wa aure, kuma alhamdulillahi mun fara domin mun yi auren zawarawa a jihar Kano. Mun biya kuɗin sadaki, mun yi gado da katifa, mun yi gara, mun sai atamfar amarya, mun sai shaddar ango, kuma an je an yi biki a jihar Kano an samu wannan. Haka mun yi alkawari matasa wanda suka yi digiri na farko za mu ɗebe su mu kai su ƙasashen waje su ƙaro karatu. Wannan ma mun yi, kun gani, mun ɗiba gwargwado mun kai, suna can suna karatu, kuma za mu ci gaba da ɗiba. Haka mun yi alkawari matasa za mu sama muku ayyukan yi da sana'o'i. A wannan gaba, wannan lokaci muka zo wanda za mu fara tallafa wa matasa lungu da saƙo in Allah ya yi. Saboda haka muna NNPP, saboda ƙurewar lokaci, akwai kuma da yawa a cikin nan wanda sun yi azumi suna so su je su sha ruwa, sannan mu kuma a samu a sallan magariba. A wannan lokaci muke kira gare ku, ranar Asabar in ta zo insha Allahu 3 ga watan Fabrairu, ku fito ƙwanku da kwarkwata ku kaɗa wa wannan ɗan uwa naku ƙuri'a in Allah ya yarda. Idan kun kaɗa ƙuri'a kamar yadda muka san ku da jajircewa, to ku yi haƙuri ku tsaya ku kare akwatunanku, ku tabbata azzalumai ba su shigo sun muku wuru yadda suka saba ba. Kuma mu mun san ku, ku mazaje ne wanda yake ba kwa tsoro, saboda haka kar ku ba da ƙofa da za su zo su yi muku rashin mutunci. Idan kun tsare, ku tsaya a ƙirga, kuma ku tabbata an rubuta kafin 12 an ce Honorable Yusuf Ali ya ci zaɓe a jihar Kano. Muna gode muku, muna tabbatar muku da cewa in Allah ya kawo shi, Zai yi aiki da gwamnanku da 'yan majalisunku tun daga na tarayya in Allah ya da har zuwa nan na jiha. Za mu haɗu mu yi muku aiki wanda yake za ku amfana, za mu amfana, al'umma za su amfana. Na gode muku ƙwarai da gaske yadda kuka zo wannan guri lafiya. Allah mai da ku gidajenku lafiya. Allah kuma ya dawo da mu domin mu ƙaddamar da waɗannan ayyuka, musamman ayyukan titin nan da wannan dam da muke so a ci gaba da harkar noma in Allah ya yarda. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. NNPP.